Da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai nishaɗantarwa. A tare da ni akwai sabon bako, wato sabon fuska, wanda za mu tattauna da shi game da wa'insu abubuwa. Kun san an ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗin ji. Shin bawan Allah, ko zan iya sanin sunanka?
Bawan Allah manya. Sunana Abdulmalik Muhammad Tahir, wanda aka fi sani da Lalin.
Ok, sunanka Abdulmalik. Shin wannan Lalin ɗin, Lalin ne ko Lalin ne kace?
Lalin.
Lalin. Menene makasudin da ya sa ka haɗa sunanka da Lalin, ko kuma kake using ɗin shi as inkiya?
Suna ne tun na yarinta, yara ne daga cikin gida kawai. Ba za su iya ba, maybe ba za su iya Abdulmalik ba, ba za su iya waye ba dai, ko dai tsofaffi ko gargajiya kawai.
Ok, like su irin yaran da sunan yake ba su wahalan kira, kawai sai suke ce maka irin Lalin.
Yawa, suka kirkiro suka samu abun kawai Suka ci gaba da tafiya.
Eh, suka sa maka Lalin. Sai ka ci gaba da amfani da shi har tsufa.
Har yanzu.
Yayi.
Har tsufan ma. Dan in ka ce min Lalin, mugun sani kai min.
Dan Allah.
Amma sa Abdulmalik su waye, na san a ina ka san, amma ka ce min Lalin, ko ɗawafi nake ka ce Lalin, to na gida ne kawai zan saurare ka.
Okay. So Malam Lalin, tambayan da nake da shi da zan ma shine, a yanzu presently kana da mata ko baka da mata?
Ba ni da mata, sai dai niyya.
Okay, baka da mata amma kana da niyyan aure.
In na tashi yin aure zan yi, sai nemo budurwan ba.
Za ka yi aure. Sai ka baka ma nemo budurwan ba, idan ka tashi yin auren.
Me zan yi da ita?
Me za ka yi da budurwa?
To me zan yi da ita?
To, babban magana.
Ba sai za ka yi aure za ka nemo ta ba?
A gaskiya iya maganan da kai yanzu ya sa na fahimci cewa irin kai baka daga cikin jerin irin mazan da suke soyayya ba tare da sun shirya da yin aure
Yawwa, saboda ba ku da kirki ne, babu wani kawai, yawancin ku ba na Allah ba ne, kin gane?
Ok, yawancin mu 'yan mata ba na Allah ba, mu da kirki.
Ba ku da kirki ko kaɗan. Ko kaɗan.
Ka dan kalli kyamara.
Ko kaɗan.
A yana da kyau 'yan matan su ga fuskanka.
Kuna ji? Wallahi majority 'yan matan yanzu ba su da kirki ko kaɗan. Ko kaɗan.
Shi yasa baka soyayya.
To ai ba ta ma lokaci za su wahalar da kai.
Amma ni ko ban sani ba, iya kalaman da ka faɗa nan na san wata ta taɓa yaudaran ka ne ta wani hanya.
To ai ni yanzu da an yaudaran ba zan taɓa magana da ke ba, ko kusa da ke ba zan zo ba.
Inda an yaudare ka?
Ƙwarai kuwa.
Saboda me?
To ai dole in ci gaba da jin tsoron ku. A haka ma ina jin tsoron ku, kuma ina ga naji an yaudare ni.
A to gaskiya mata an cire mana tuta, an ƙara cire mana tuta, muna tsorata maza.
Kuna da yin abin da bai kamata ba.
A'a, muna tsorata kuma da tunda cewa kai Ni samarika na nawa?
Samarin ki nawa? Samarin ki nawa?
Gaskiya ba adadi. Saboda ni yanda ka san ana canja riga, haka nake iya canja namiji a kowane lokaci. Ko in ce yanda ka san yanda ka ga muke canjin kalamai da kai, to a koda yaushe zan iya canja namiji.
To amma idan na gane wani abu, kamar yadda ake canja riga ko yadda muke canja kalamai, haka kike canja samari. To samarin ne ba su kai ba suke zuwa, ko ke ce kike jin kin fi ƙarfin samarin? Wanne ne a ciki?
Ra'ayina ne aka kuma ka san an ce ka kiyaye macen da take sana'a. Ina sana'a. So ra'ayina ne a haka.
Ok, to su wanda ba sa sana'a ba su iya canza saurayi ba kenan?
A wannan ra'ayinsu ne, ni ra'ayina nake faɗa.
Gaskiya na ra'ayin naki ba zai ba.
A'a, wallahi yayi. Ai kowa ra'ayin shi.
Wallahi Allah ba zai ba.
Yanzu fa cewa kai fa kai idan ba aure za ka yi ba za ka yi soyayya ba.
Ai baki ji ba. To ai shi yafi
Ni kuma sai na faɗi ra'ayina na cewa ai ka ji ra'ayin ba sai na maimaita.
A'a, akwai bambanci kawai a sauƙaƙƙen harshe. Cikakkiyar mayaudariya ce ki. Shine kawai.
Eh to ko ma a ya ka fassara shi haka.
Ai haka ne ma.
Eh, ko ma a ya ka, saboda ni namiji idan ba za ka iya kashe min ba.
Wancan
Idan namiji har ba zai iya kashe min kuɗi ba, ba zan iya soyayya da shi.
Yanzu na je yanda kika zo cewa zaki son zuciya ne da ke da kwaɗayi.
Eh, ko son zuciya ne ko kwaɗayi ne ma, duk yadda ka fassara shi haka ne.
A to ai dole ma haka, ai a haka ma yake.
Amma ni saurayi idan ba zai iya kashe min kuɗi ba, kar ma ya fara zuwa kusa da ni.
To idan ya zo yana iya kashe miki, misali yanzu sai a samari 10, kowanne sai ya zo kuma kowanne yana kashe miki kuɗi, kuma kowanne kina son sa.
Eh mana, kaga daidai kenan, account ɗina zai sake zai dinga karuwa. Kaga idan a kullum miliyan nake samu, zai zama a kullum zan iya samun miliyan 10. To ka fahimta?
To ai wallahi ko kamfani ne da ke sai kin isa magana.
Cewa fa kai idan samaruka suna bani kuɗi.
Shi ne nake gaya miki. Ai wai san zuciya ki nake son da gani na ga ashe babba ne.
Kura uba, ai babban son zuciya kai. Ai su zo kawai su kuɗi na kuɗi. In za su kawo kuɗi su zo.
A gaya miki gaskiya ko a ƙyale ki?
Faɗi gaskiya.
To wannan mummunan hali ne.
Dan Allah.
Allah ba a zuwa gidan miji da wannan halin.
To Ni a miji daban. Ai wannan aure ka kawo mu kuma wannan dandalin.
To ai a cikin wa'annan zaki zaɓi wa zaki aura.
A cikin su, eh, wannan normal ne, shi aure na Allah ne, kuma a cikin su Allah zai iya min miji.
Okay, shikenan.
Kuma duk mace, ina zuwa, bari kai ka, duk macen da za ta yi aure tana da kuɗi a account ɗinta.
Tsaya.
Kar ka manta, kuɗi idan ta je gidan mijin ma, ita ba ta shi kuɗin shi take yi ba, saboda me? Already duk abin da zai mata tana da kuɗin da za ta iya yi.
Aure na Allah ne, shi kuma kuɗi na waye?
Shi ma kuɗin na Allah ne.
To amma me yasa ɗazu kika tura wani kuɗi kika ce aure na Allah ne, in mace ba kuɗi a account ɗinta ko in ta je gidan miji da account ɗinta, kin ga kenan kina ɗaya daga cikin irin matan da idan kin je gidan miji kina da kuɗi, raina shi ma zaki?
Ba zan raina shi ba.
Ya ba za ki raina shi ba?
Idan ina gidan shi ina da kuɗi, ba zan raina shi ba, sakamakon idan ba shi da shi ina da zuciyan da zan iya mishi.
To ai ke kuɗi kika fara sawa a gaba.
A'a, kuɗi, wane ne wanda baya son kuɗi? Faɗa min.
A'a.
Kai ma da kake zama a nan kana son
Ina son kuɗi, amma ban fi son kuɗi akan mu'amala ba.
A'a, ni ma ban ce ma na fi son kuɗi akan mu'amala, ce maka na yi ina iya canza maza.
Ai, kuɗin kika tura a gaba. A'a. Kuɗin kika tura a gaba.
Eh, ina son kuɗi amma bana ba wai fiye da ma mu'amala gefen shi daban, kuɗi ma gefen shi daban.
Duk wanda ya tsaki Tsaya ki ji, ina zuwa. Duk wanda ya zo sai ya zo ya ganki, "Kai, ina son ki." Sai wannan ma ya zo ya ce, "Kai, ina son ki." Sai wannan ya zo ce, "Kai, ina son ki."
To ai bari in baka labari.
Mutum nawa kenan?
Ai baka tambaye ni wani irin mazaje nake soyayya da su ba. Tambayan da ya kamata ka min kenan.
To ai gashi ai zuciyarki ya fito fili, masu kuɗi ne.
Ni ba kowane Eh, ina zuwa, amma kuma a basha haka, to masu kuɗi kaga Kaga tun da suna masu kuɗin ma ba kowa nake kulawa ba, ka gane?
Su ne Masu kuɗi ne. Wai da ba ruwanmu da nagari ko ba nagari ba.
Saboda ni namiji idan ba za ka yi soyayya da ni ka iya mun, idan zan sa rigan dubu Kashe, ka gane, idan zan sa rigan 100,000 za ka iya tura mun sama da haka.
Hidima, hidima. Masu kallo, na rantse da Allah son zuciya wannan ya yi yawa. Na rantse da Allah son zuciya ta yi yawa.
Ko ma menene za ka faɗa? Ni dai idan namiji ba zai iya, in zan sayi rigan 100,000 ya mun ba, ya yi haka in yi haka, saboda ni I'm a business woman, ina sana'a. Kuma bayan da za a yi ina sana'a, kai namiji ka zo wai kai kana so na baka sana'a, baka da kuɗin da zaka iya ma kanka abu, balantana ni, layin mu ba ɗaya ba.
Ai, To ai sai kin tara maza da yawa ba sa iya sai wa kansu su kansu rigar 100,000. Ku kwa dama kan ma a zo kanku ku mata. Maganar rigar 100,000 daga sallah sai taro. Haka kuke iya siyanta, ba iya siya kuke ba.
Wasu matan, kar ka ce mata, akwai macen da za ta iya sa riga har na miliyan 1.
To Faɗa min mutum ɗaya da ta sa rigar miliyan 1.
Kar ka manta akwai wani lokacin da aka yi yayin Ina zuwa mana, ba labari bane.
Ba a labari nake so ba.
Reality ne. Abaya wanda Afsa, is it after Afsa Idris take siyarwa nawa ne? Is it kusan 900,000 ake siyar da wannan.
To amma ku nawa kuka siya?
Har na miliyan 1 da.
To ku nawa kuka siya?
Mu nawa muka saya?
Gaba ɗaya ba ku bakwai ba.
Ko mu bakwai ne, in ce dai an samu wanda suka saya.
To amma za ki ga su waye suka siya? Maybe matan gwamnoni ko 'yan siyasa.
A wallahi ba matan gwamnoni ba.
Mace irin ki mara sana'a, budurwa.
Mace irina, mai sana'a, ba mara sana'a. Ai nan muna layin sana'a Me nake siyarwa?
Wanda kike siyarwa ne? Me kike siyarwa?
Kake Ni ina business na turaruka ne, duk mai bukatan zan ajiye mishi.
Faɗi, me kike siyarwa? Wani irin turare? Turaren da ko turaren aljanu ne, ko turaren aljanu ne.
Turaren
Ba za ki sayi rigar miliyan 1 da turaren aljanu.
Albishirinka, turare kuɗi kuɗi ne, duk masu kallo sun sani. Akwai turare daga kan, bari in fara maka daga kan na talaka wanda Allah bai hore mishi kuɗin da zai sayi manya ba. Akwai turaren 3,000, akwai na 1,000, kai akwai na 500, akwai na 5,000, akwai na 10,000, kai turare har na sama da miliyan 1 idan kana so akwai.
To yanzu ke kwastomomin ki wani iri ne? 1,000, 5,000, 10,000 har sama da kaza, wanne ne a cikin
Kwastomomi na kowanne idan ya zo ina siyarwa. Daga kan na kananun kuɗi har zuwa sama ina siyarwa.
Eh, ai za ki iya cewa kwastomomi na fi samun kala kaza.
A'a, ni kowanne daga me daidai gwargwadon kuɗi har mai kuɗin, duka duk wanda ya zo in za a yi patronizing ɗina, ni kasuwanci na ma kowa ne.
Idan mun sauka ƙasa yanzu mun fita daga studio, a wace mota kika zo?
A wace mota na zo? Eh to, ba ni da mota, amma ina sa ran zan sayi mota kamar yadda na baku labari a wancan karon. Insha Allahu ina sa ran zan sayi mota.
Allah ya yarda.
Nawa na kaina kuma na hawa na.
Allah ya yarda.
Amin.
Wanda saurayi zai kawo.
A'a, ni da kuɗin halak ɗina.
A'a, shi wanda saurayi ya kawo kuɗin haram ne?
A'a, ni da kuɗi na nake so in hau mota, ba wanda saurayi ya ɗauka ya bani.
Wa ya fara baki jari?
Idan saurayi ya bani.
Wa ya fara baki jarin turare?
Mahaifina shi ya fara bani jarin turare.
Ya za a magana haka?
Ya za ku gane kamar ya? A wannan ba tambaya ne.
Tambaya ce.
Ba yanda za a yi in ce maka ma'aifina ya bani jarin turare sai ka ce min ya za a yi ku gane.
To ai tsaki ji. Ba ku da wata gaskiya ne ku, shi sa da kike faɗa kawai jin ki nake.
Mu mata ko? Ni saurayi ba shi ya fara ban jari.
Ni ma ban ce saurayi ne ya baki ba.
Mahaifina shi ya fara ban jari, shi yasa nake gadara da shi. Nake kuma prouding da shi, kuma nake faɗa ba yanda namiji ka same ni a yanda nake, ka ganni a yanda nake, Ka zo wurina, ba za ka iya spending on me.
Ai dole kowa sai ya gadara.
To menene ni? I don't even have time for love. Ba ni da wannan time ɗin. Kuma ko da zan yi, sai dai soyayya with benefits. Idan soyayya ba benefit, ba na yi.
Kin san abin da ke faɗa da Hausa?
Na sani.
Me kika ce?
Wato cewa ne idan zan yi soyayya wanda ba zan karu ba, ba zan yi shi ba, ba shi da amfani, tunda I'm not ready, kamar yadda ka faɗa, ka ce kai sai ka shirya aure.
Sa dai An dawo inda nake son ki dawo.
Idan ka shirya aure.
San zuciyarki yayi yawa.
Idan ka shirya aure, za ka yi aure.
Zan yi aure.
Yawwa, so ni ma idan na shirya aure, amma for now, a yanzu yanda nake, ba like ba wai idan miji ya zo ba zan yi bane, amma I'm not ready, ban shirya ba. Ka gane? Shi yasa na ce muka idan namiji ba zai
Yanzu nan nan da wani lokaci zaki shirya aure?
Eh, to aure ba a kiyasta mishi lokaci. Duk lokacin da Allah ya kaddara min zan yi aure, zan yi, insha Allah.
Allah ya kaddara miki.
Amin summa amin.
Allah ya baki mai kuɗi.
Masu kallon mu, amin, ko talaka ne, mai wadata.
A'a, mai kuɗi, a'a.
Eh, mai kuɗin ma ina so.
Aka
Talaka, akwai mai wadata wanda zai iya min duk abin da nake so.
Mai wadata zuci ko mai wadata?
Mai wadata da kuma wadatan zucin duka.
Ok, to shikenan.
Masu kallon mu, nan muka kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa. Sai mun haɗu da ku a wani lokacin kuma, insha Allah za mu kawo muku wani bako, wato irin bakon fuska kenan nake nufi.
Kun dai ji ta ku, Allah kiyaye gaba.
Amin ya rabbi.